Alhamdulillah, sunana dai Alhaji Ali Muhammad, wanda ake mallaka ne da Ali Kwara. Tashin hankali ko ta'addanci a Najeriya yanda ya ɓaci, dama tun da farko dai ina ta muku hira akan wannan na rashin shari'a. To a yanzu kuma abin da ya kamata Najeriya ta yi, ya kamata ta binciki wanda aka wakilta su, aka ba su hakkin wannan, ko masu yawan kama barayi da ma'aikatan jami'an tsaro da kuma 'yan bangan da suke taimakawa, ya kamata a bincike su a ga wani irin aiki suke. Dan ka ga a tarihin Najeriya ba a taɓa kama barawo da bindiga kamar zamanin mulkin Buhari ba, kuma wanda ake tsammanin zai sauƙi sai da kuma yana karuwa. In ka ga duk kafafen jaridu za ka samu ko ina kullum labarin barawo an kama, wayoyi, za ga bindigogi ko ina kaca-kaca, ana ta nasara. To kuma sai ka ji ko ina kun kullum ta'addancin nan, yau an saci mutum a can, yau an saci mutum a can, yau an yi fashi a can. Za ka a binciki wani irin operation ake, ina tabbatar maka za a dan samu bakin zare.
Jami'an tsaro kansu ana zargin su cikin aikata irin waɗannan miyagun ayyuka, wanda a wannan aiki da kake, wani ƙoƙari kake gani za a iya yi a magance wannan matsala?
A jami'an tsaro ana kama su kullum, ana kama tun shekara 20 da ta wuce. Kuma ba jami'an tsaro ba kawai, ana samun har malaman addini a ciki, har sarakuna, har tsayin siyasa. Shi na jami'in tsaro shine yafi sauƙi da za a same shi a kama shi, amma an samu dan siyasa ba a kama shi, in an samu basarake ba a kama shi, ba a musu hukunci. Da haka ba wai jami'in tsaro ne kawai ke ciki ba, shi dai nasa ne ya fi fita fili da yake arha ne shi. Abin da ya gagarin Najeriya a hukunci a wa'yansu, in an kama wancan mara gata sai a mara hukunci, in da gata ba za a mara hukunci ba. Idan ba a haɗa hukuncin nan kowa da kowa duk mai laifi ba, to kasa ba za a samu zaman lafiya ba. To wannan ciwo ne da ɗan Najeriya san shi, ni shekara 20 na faɗan sa ba a hukunci, kuma shugaban ƙasa ya san ba a, kowa ma a Najeriya ya san ba a hukunci, kuma kafin ya hawa mulki ma ba a hukuncin nan. Da haka a shugabanni su zauna a ɗau mataki ga duk wani mai laifi irin wannan a masa hukunci. Gaskiya an ba a ɗau mataki an kawo discipline a Najeriya, ana hukunci kuma ana kula da wanda aka ba su hakki su yi hukunci ba sa yi, wanda ba sa yi su mai da shi sana'a ana musu hukunci ba, akwai hatsari a gabanmu. Dan babban hatsari yanzu da yake gabanmu yanzu, kabilar Fulani ta ɓaci, kowa ta ce ba Fulatani ɓarawo, ba Fulatani ɓarawo. To yanzu a ƙasar nan babu anguwa ko lungun da ba ɓarawo. In dare yayi, gida gida ko ina tsallakawa take, motocin mutane ko ina buɗewa ake, mota ko ina ɗauka ake, mashin ko ina aka faka a masallaci za a ɗauka, waya a ko ina ɗaukan ta ake, ko a masallacin Juma'a. Don haka waɗannan yaran da suka shiga harka ba Fulani bane, Hausa da suke cikin gari, Hausawa da kabilar take gindin Bahaushe, da ko ina sata ake. Kuma duk yanda ɓarawo ya tashi yayi ɗaya ya biyu ya je hannun hukuma sau biyu, sau uku, sau huɗu, ya riƙa. Kuma zama suke a cell da armed robbers, zama suke a prison da armed robbers. Kuma kullum ɓarawo in ya fara wannan din ya ga baya tabuwa, baya a ba shari'a, so yake kullum ya ci gaba. Su ma duk waɗannan yan fashin yawanci da satar kaji, awaki suka fara yi, su koma saniya, su koma sa dutse a hanya, daga nan suka fara sayan bindigogi. A yanzu a yayin da yaran Hausawa suka fara ɓaci da sata, idan suka fara riƙe bindiga, su ba sa ma tsoro irin na Fulanin da kunya. Da haka a cikin gari za su ringa walakanta mutane dare da rana.